Saddiqa! Saddiqa Iro!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saddiqa Iro!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yau kuma Ibrahim a cikin maye ya shigo gidan. Ni da na ga ta kaina wannan tsinanne ne da iska mugu aljani maye.
Saddiqa! Saddiqan Iro!
Yo Allah. Allah haɗa ni da aljani ya zan yi.
Awa, ke in ta ihu, in ta ihu, kuma in shigo in samu ƙofa a buɗe. Na ce ki ringa barin ƙofar nan a rufe, in same ta a buɗe. A buɗe? In same ta a rufe.
Kai, kai. Wai ni ya zan yi ne da kai Ibrahim tsakani da Allah da Annabi?
Sadiya aikin dama Allah.
Ka ce wai na daina rufe ƙofar nan idan ka dawo bugawa kake. Yanzu kuma na bata a buɗe ka ce kaga wallahi wallahi na gaji da abin da kake min. Ibrahim, haramun ne shan duk abin da zai sa mutum maye. Musamman idan ka sha giya, shaiɗan ne zai zo ya dinga sumbatar ka. Don Allah don Annabi Ibrahim ka daina shan wannan giyar. Menene fa'idar shan giyar nan da kake yi?
Gaskiya ne Saddiqa, shi yasa ni kaina duk na tsana kaina wallahi Saddiqa. Amma zan daina, my honey, cool down, cool down. Kenan. Aba Saddiqa.
Me haka?
Ya ki ringa gurin gudun mijinki. Yau jama'a ku zo ku ga Saddiqa tana gudun Iro. Aba Saddiqa ta. Dan Allah ki so Saddiqa ya ki ma.
Ta ya za a yi na yarda mu kwana gado ɗaya da kai kana cikin maye kana cikin najasa? Allah ya shirye ka.
Yau ku ji da jama'a, yau ga Saddiqa tana gudun mijinta. Wallahi sai na kai gidan rediyo Freedom. An faɗa yau ga Saddiqa tana gudun mijinta Ibrahim. Wai. Wani daɗi da nake ji. Balalai, bakalai. Saddiqa! Saddiqan Iro. Awa Saddiqa. Ya za ki ce min ina cikin najasa? To, ni yau tun safe ma ban shiga cikin banɗaki ba. Ballan tana ki ce min na yi wani abu. Awa Saddiqa. Awa. Yanzu tashi bani abinci.
Yo, baka ci abinci a can wajen barikin yawon barikin naka ba? To ai ni ban dafa abinci da kai ba. Dan ban san da zaman ka ba.
Yawon bariki? Shi ɗan barikin dama yana da wata kama wanda za a gane cewa shi ɗan bariki ne har da za ki jefe ni da kilman ni ɗan bariki ne, Saddiqa.
Wallahi ka ci da shi. Ka ji da shi babu abin da ya dame ni. Ka ga ni bacci nake ji ka zo ka tsaya min akai ka hana ni bacci. Ka bani wuri.
Shikenan, Allah ya wuci zuciyarki. Allah ya wuci zuciyarki. Yanzu bari in je in samu ko ɗan indomie biyu ne in samu in dafa in ci. Ko na albasa. Allah ya wuci zuciyarki Saddiqa ne.
Bismillah shigo. Yes. Carry on. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
Bismillah.
Ibrahim, barka da zuwa. Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
Gaskiya ina fushi da kai. Saboda za a ce duk wannan zaman da kai ka daɗe a Dubai ka dawo amma kuma ko ka neme ni ko kuma ka sanar da ni cewa ka dawo.
To ai shi dama isa na ce bari in zo da kaina don ne belin kaina a gare ka.
Idan kana so ka belin kanka, ba nan za ka belin kanka ba. Zuwa za ka yi kai tattaki ka same ni har gida, ka same ni har gida mu zauna mu sha hira mu tattauna yawwa kai belin kanka kenan.
Ai dama ina da shirin yin hakan. Saboda ina so in zo mu zauna akwai wasu shawarwaro da za mu yi da kai. Tun da dama ka'idan mu ce ba wa juna shawara. Ahmad, ka ci gaba da zama mai adalci, mai kare hakkin wanda aka cuta, kuma kai yaƙi da zalunci. Ka gane ko? Saboda Ahmad, sai ka ƙona kanka sannan za ka haska wasu.
Bayan haka kuma
Ne maka addu'a da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, wannan aiki naka da wannan taimako da kake al'umma ya zame maka tsani zuwa ga aljanna.
To gaskiya abu ne mai kyau, ka ƙara mun ƙwarin gwiwa kuma na ji daɗi. Domin na san akwai ƙalubale da dama a gaban mu, amma na tabbatar maka da cewa ni mutum ne wadda zan zauna akan wannan turba insha Allah. Zan kuma ƙara jajircewa in tabbatar da cewa duk abin da nake na yi adalci a ciki, sannan kuma na kare haƙƙin mutane yadda ya kamata. Wato a kullum ina alfahari da wannan kakin da nake sake da shi, ban kuma taɓa nadama ba.
Good, shi yasa ka burge. Na gode sosai.
To bari, me ya kamata a ce an ɗan saka maka ne, bari in kira sai su.
Yau sai kuma menene? In dai ka san da shayi, ka san Larabawa sai da shayi.
Ya kasance tafiye idan ina kallon ta sai na san yadda nake wallahi.
Lafiya?
Asma'u, zuciyata ce take raya mani kamar ba za mu samu abin da muka zo nema ba.
Haba Aminu, kar ka manta cewa gun yayata fa za mu je. Kuma wannan alfarman da za mu je za ta mun. Yayata ce fa, kamar yadda ka san cewa ba za ka taɓa neman alfarma ban maka ba, haka ita ma ba zan taɓa neman alfarma gurin ta ban samu ba. Komai za yi insha Allah. Ka daina sa ƙwanƙwanto a rayuwanka, ka ji Aminu, insha Allah za ta yi.
Asma'u, na karaya har inda babu gaba. Kina ganin babu damuwa mu shiga?
Aminu kenan. Ba damuwa wallahi, za mu samu. Ka saki jikinka mana, za mu samu.
Shikenan. Tunda kin ce za mu samu, mu shiga.
Kawai ka saki ranka da Allah mu je mana. Ba na so ka san kana mu.
Shikenan, tunda kin ce haka, shiga mu je. Kin san ina son ki ne ai. Dole na bi umarnin ki ai. Wane da gaske. Wow! That's my lovely baby.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba anti, Aminu ne fa. Kar ki manta cewa shi zai aure ni.
Allah sarki, Aminu ne na sani. Amma ina so ku san cewa aikin mijina daban, aurena daban. Ba ni da hurumi akan aikinsa. Aure nake yi ni. Saboda haka ba ni da wani ƙwaƙƙwaran hujjan da zan ɓullo musu akan maganan aikinsa.
Na ji hanzarinki anti, amma abin da nake so ki sani shine abokina mutumin kirki ne, kuma ya samu cikakkiyar shaida ta gari. Kuma aƙalla tun da muna yara muka taso har ya zuwa girmanmu ba a taɓa samun shi da wani laifi mara kyau ba. Balantana irin wannan mummunan aikin da ake tunanin ya aikata ake zargin sa aka kama shi. Anti, ya kamata a ce ki mana hoɓɓasa, ki taimake mu, ki taimaka abokina ya fito. Kuma anti, duk macen da kika gani takan iya juya mijinta ta sarrafa shi, sannan ta ɗora shi bisa irin hanyar da take son ya bi mata, kuma ya bi dole, amma har in ta so. To ina ganin in za ki iya bi ta irin hanyoyin ku na mata, mai gidanki fa ne inspector, zai iya yin komai a kanki. Ki taimake mu, abokina ya free.
Aminu, idan har yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta fitar da shi. Idan ko ba shi da gaskiya, za a hukunta shi daidai da laifinsa. Ina so ka gane haka.
Yanzu anti, babu wani abu da za ki iya yi akan wani al'amarin?
Anti, ya dace a yi mishi magana gaskiya. Ni kin ga ai na zo da kaina. Ya dace ki tuntuɓe shi da wannan magana. Har durƙusawa ne ina baka haƙuri Aminu. Ya kamata a ce ka yi haƙuri Aminu, wallahi ban san da wannan zancen ba. Ban san abin zai kasance haka ba.
Asma'u, ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane ba. Duk yacce zan gaya maki yadda abokina yake a cikin zuciyata, ba za ki fahimta ba. Kuma ni a tunanina, ai jini jini ne, kuma ɗan uwa ɗan uwa ne, ƴar uwa ƴar uwa ce. Sisterki ya kamata a ce ta yi wani abu akan wannan al'amarin, amma sai ta yi buris da al'amarin.
Aminu kenan. Kana nufin abokinka ya fi ni?
Sam, bai fi ki ba. Amma abin da nake so ki sani shine huruminki daban, huruminsa daban a cikin zuciyata. Kowa yana da nasa muhallin a cikin zuciyata.
To idan ba haka ba Aminu, ina so na ganka cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa. Hakan na sa ni farin ciki a rayuwana Aminu, ba na so na ganka cikin ɓacin rai.
Haka zalika, Ni ma nakan so na ganki cikin dawwammamen farin ciki da annashuwa a koda yaushe. Asma'u, wai ko dai mun zo duniya ne dama don mu so juna?
Ni ma haka nake tunani a kullum, saboda ganin nake kullum na kwana tashi son ka karuwa yake a rayuwana.
Kullum sai ƙara shakuwa muke yi, amma so na gani nake yi kamar yafi naki.
To yanzu muna cikin soyayya nan, idan muka mutu fa?
Kuka zan ta yi har in mutu.
Ni a take zan mutu, kai har ma sai ka yi kuka, kuka bai da wani hurumi a cikin zuciyata.
To amma kin manta da cewa ba zan iya rayuwa ba a doron duniya dole sai da ke. Amma na fi ki san ki.
Kar ka manta na fi ka san ka.
So na yafi naki.
Nawa ya fi naka.